نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna Laraba ta farko a watan Jumadal Akhira, ana wata na shida, satin farko. Gobe ma Alhamis ta farko kenan. To yana da kyau a ce gobe ma mun tashi da azumi. Yau mu yi tawassuli da azumin da za mu yi akan Allah ya rangwanta mana. To yana ɗaya daga cikin mafita da za mu samu bi iznillahi ta'ala. Gobe Alhamis, sai kuma Juma'a, ita ma za ta zama ta farko kenan. To muna 5 ga watan shida, 1447, daidai da watan yin albashi 26 ga watan November 2025. Daga nan masallacin Juma'a na Owodunni, ko mai asalin sunan masallacin? Na? Ok, haka Akhbaruddin. To an nemi in gabatar da lecture musamman akan mafita. In an ce mafita daga damuwoyi, mafita daga basussuka, mafita kidnappers, mafita bandits, mafita generally dai damuwoyinmu. To akwai fashin baki amma a musulunci, ba wanda za ka dinga jin shi a kafafen watsa labarai, a jarida kaza an ce kaza, to kai me ra'ayinka? A'a, wannan qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To lallai dan adam, Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi kabad. Allah ya halicci dan adam cikin faɗi tashi. Ka duba tun kafin mu zo duniya, wa wasainal insana biwalidaihi ihsana. To an ce walidaihi, to sai aka nuna maka waye fi kamata ka kyautatawa. Sai ce hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Ɗaukan cikin cikin wahala, haihuwan ma cikin wahala, a zo a sake shayar da mutum ma cikin wahala. To mutum an haife shi, ka duba ya aka haife ni, ya aka haife ka. An haifi mutum cikin damuwa ne. Da wannan mutum zai faɗo duniya, sai ya faɗo da me? Kuka. To in yi kuka kuma, to a lokacin ne su kuma iyalan shi ko iyayen shi da familin shi za su dinga murna. Bana ya zo a raye kenan, ya zo cikin gidan damuwa kenan. To amma an yi kwana 7, tunda mun sallama ma mata ayyukan, sai a ce za a buga sticker, Welcome to the world. A to ai shi ya san ina ya zo, ai gidan damuwa ya zo. Da wannan ya faɗo da me? Kuka. To lallai rayuwarmu tana cike da damuwoyi, kuma damuwa za ta iya bambanta, damuwa ta zuwa damuwarka. Ko za ka samu damuwar shi talauci ne, wani damuwar shi rashin abinci ne, wani damuwar shi rashin lafiya ne ba shi da shi. To wani kuma an je asibitin ne, magunguna ba shi da shi. To wani kuma damuwar shi na rashe-rashe ne, baban shi ya rasu, wane ya rasu. Kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tun yana ƙarami Mahaifin shi ya rasu yana ƙarami, har yanzu mahaifiyar shi ta rasu. To kaga rashe-rashe ne, muna da kyakkyawan kwaikwayo cikin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma haƙuri yayi. Wani za samu jarabawar shi wajen 'ya'ya ne da mata, kamar annabi wa? Annabi Nuhu alaihi salam ya kasance ya yi fama da ɗan shi kuma ya yi fama da matar shi. Allah mai girma ɗaukaka ya nuna mana wa daraballahu mathalan lillazina amanu imra'ata fir'auna. Okay, daraballahu mathalan da farko, daraballahu mathalan lillazina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut. To yayi fama sosai. To kaga matsalan tarbiyya ne, mutum ya fada cikin damuwa na rashin tarbiyya, yaran shi ko matar shi ba ta da tarbiyya. To ga annabin Allah, shine farkon manzanni, yayi fama. To maybe mutum zai fama da lokacin da awar shi, zai yi fama da gidan shi ko gidansu daga family. To sai mu duba Annabi Ibrahim alayhi salam. Annabi Ibrahim, to wani zai zama rashin lafiya ne. To sai mu duba Annabi Ayyub alayhi salam. To maybe za a samu community ba su karɓi abin da mutum ya zo da shi ba, zai shiga damuwoyi. To sai mu iya duba annabin Allah, annabi wa? Annabi wa? A'a, wanne fama yayi da'awa, yayi da'awa wa zannuni mana, zannun, Annabi Yunus alayhi salam. To kaga shi ma ya fama, kuma ta dalilin mutanen shi ya shiga wata damuwa, kuma damuwar da izinin Allah sai ta zo ta yaye. To damuwoyin suna iya zama damuwoyin mutum kadai shi kadai, ko kuma damuwa ta al'umma gaba ɗaya. To mu fi damuwa da damuwar al'umman gaba ɗaya. To nan kuma zai iya shiga damuwar ɗaiɗaiku. Damuwoyin a Larabci muna da alghammu. Algham ita ce present damuwa da ake ci. Allahu alam ko da wannan Bahaushe ya samo daga Larabci ken. In an ce gammu, kaga mutum zai wani katon abu a kan shi, zai ɗauki damuwa ke. To da Larabci ana ce mata alghammu. Alghammu, kamar da Allah ya gaya mana kisan Annabi Yunus na alayhi salam: fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu wa najjaynahu min al-ghammi gham wa kadhalika nunji al-mu'minin. To akwai ghammu, present damuwa da ake ci. Kama a Najeriya ce yanzu sace-sacen 'yan makaranta da ake yi, kai da 'yan makaranta da 'yan kasuwa ma da duk wanda al'amarin ya ritsa da shi. Mutum kawai na tafiya za a ce an ɗauke shi, za a iya shigowa har gidan mutum a ɗauke shi. Kaga wannan gammu ne. Akwai hammu, shine abin da ake iya hange nan gaba, kama ce 2027 ya Najeriya za ta kasance. An sha Allah da alkhairi, da izinin Allah, da izinin Allah. To sai kuma abin da ya riga ya wuce, alhazin. Kaga abin da ya riga ya wuce alhazin, abin da zai zo alhammu, abin da muke ciki yanzu algammu. Yanzu mu tattara dai generally damoyinmu, ga wasu hanyoyi kamar dozin ɗaya mafita daga damuwoyi. In fara karanto su sai mu bi su ɗaɗɗaya. Mafita number one shine taqwallah. To kuma kaman abin da ɗan Najeriya baya so ya ji ke, a ce malam ka ji tsoron Allah, ce ni kake cewa ji tsoron Allah, kamar ni kai baka da kunya, kai kai. To wallahu musta'an. Tsoron Allah ɗaya ke, imani biyu ke, istighfari mafita ne sosai daga damuwoyi, dogaro ga Allah na huɗu kenan. Na biyar haƙuri. Haƙuri, ko Bahaushe ma ce haƙuri maganin zaman duniya. Na shida, yawaita wa Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Na bakwai, karmar la ilaha illallah.
Da uslubi daban-daban da ta zo, la ilaha illallah. To za mu ji la ilaha illallah matsayinta ta kalma mafita daga cikin damoyinmu. To kaga an yi maganar la ilaha illallah, to ana maganar tabbatar da tauhidi. Yau al'umma ta kasance mai tauhidi. Na takwas kenan. Na tara, zikiri, ambatan Allah. Na 10, addu'o'i. Yau tare da addu'a kuma za mu ji condition. Ba kawai mu yi addu'a Allah ya karɓa ba, akwai condition da Allah ya gittaya mana. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ce ujibu da'wata da'i idza da'an, amma falyastajibu li. Kaga condition ne, mu da farko mu amsa kiran Allah tukuna. Wal yu'minu bi, kuma mu imani nagartacce. Kaga mun koma da can imani ke. Abu na 11, muke godiya. Godiya za mu zo mu je ya godiya kuma ta kasance mafita. Abu na 12, tawassuli. Tawassuli imma da sunayen Allah kyawawa, ko kuma tawassuli da aikin da ka san kayi don Allah. To wayannan hanyoyin muka bi su, da izinin Allah za mu samu mafita. Imma mafita daga damuwoyin da muke ciki na kidnappers, bandits, tashe-tashen hankula, ko kuma personal problem da nake fama da shi, kama ce talauci da abubuwa dai, bi izinin ta'ala duka za mu samu mafita. To za mu koma na ɗaya, shine me? Taqwallah, tsoron Allah. Tsoron Allah shine an na'mala bi ta'atillah ala nurin min Allah narju thawab Allah, wa an natruka ma'siyat Allah ala nurin min Allah nakhafu iqab Allah. Kenan wannan definition mun samu 3 ratio 3 kin. Taqwa, mu kasance masu biyayya ga Allah akan haske daga gurin Allah, kuma muna fatan dacewa da rahmar Allah da aljannar Allah da falalan Allah. Mu kasance masu biyayya, sannan kuma mu nisanci saɓan Allah akan Allah ya hana mu, muna tsoron uƙubar Allah. Idan mun samu wannan, ita ce taƙawa ke. Ko kuma a takaicen takaita a ce taƙawa imtithalul awamir wajtinabun nawahi. Imtithalul awamir wajtinabun nawahi. Mu kasance masu biyayya ga Allah, mu kasance masu nisantan abin da Allah ya hana mu. To dalili akan takawa mafita ce, Allah ya ce wa man yattaqillaha, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita, kuma wa yarzuquhu, ƙari akan mafitan, kuma Allah zai azurta shi min haythu la yahtasib, ta yadda baya tsammani. To kenan mu 'yan Najeriya, in an gwada security bai yi ba, In an gwada sojoji, an siyo makamai, an cinye kuɗin makamai, har waƙa aka yi fa a Najeriya. E, wane ya ci kuɗin makamai, wane ya ci kuɗin makamai. To ko labarin ina ya tsaya ne, Allahu alam. Kama ya sha ruwa fa, ya sha ruwa. To idan an gwada makamai da ƙarin sojoji ya gagara, to mu gwada takawa mana, mu gwada takawa da izinin Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, kaga yanzu dukkan mu ne muka taru muka ji tsoron Allah, sai Allah ya ba mu mafitan gaba ɗaya ke. Don kuma ɗaiɗaiku ne, kalas, in fitinan ta zo sai Allah ce a bandawa ne, bandawa ne, bandawa ci, bandawa ci, shikenan. Kaga falalan da zai dawo ga wanda ya ji tsoron Allah ke. To tare da takawa muna tare da falaloli masu yawa. Yanzu mun samu falala biyu ke, to mu dan cika takwas sai mu ji guda 10. Falalan farko shine me? A'a, falalan farko na takawan, Allah zai ba mutum mafita. Na biyu, Allah zai azurta shi ta yadda baya tsammani. Na uku, to Allah zai zama tare da kai, ma'iyatullah.
Ce inna Allaha ma'al ladhina taqaw. Kaga ko, inna Allaha ma'al ladhina taqaw, Allah yana tare da masu tsoron shi. To kaga ka shiga wani tsanani, Allah yana tare da kai, khalas, ba wanda zai cutar da kai. Wallazina hum muhsinun. Na huɗu, za mu zama waliyan Allah in mun zama masu tsoron Allah ke. Ala inna auliya Allahi, kaji auliya Allahi, akwai auliya Allahi ko a ce auliya'ullahi, sannan kuma akwai auliya'ulillahi. E, auliya'ulillahi su ne fake ɗin ke, amma akwai auliya'ullahi original ɗin ke. To mu wanne ne a ciki? Auliya'ullahi ɗin ne ko auliya'ulillahi? An ka ce kai auliya'ullahi ne kuma, to kaga ka faɗa da baki ne, matsala ne shi ma. Kamar yadda su Yahudawan suka faɗa, qul ya ayyuhal ladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nasi, to shikenan, fatamannawul mauta in kuntum sadiqin. Ya ce wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin. To amma akwai asalin waliyai, su ne awliya'ullahi. Ala inna awliya Allahi, to la khawfun alaihim, ba tsoro tattare da su, wala hum yahzanun. To allazina amanu wa kanu yattaqun, kaga wa kanu yattaqun, tsoron Allah ba wai so ɗaya ko so biyu, a suna ci gaba da tsoron Allah. To idan muka samu tsoron Allah, kamar abu na biyar kenan, Allah zai sauƙaƙe mana lamarin. Kuma man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. In mun ji tsoron Allah, Allah zai kankare mana kurakuranmu. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi. Sannan abu na bakwai, Allah zai girmama mana ladadakinmu, wa yu'zim lahu ajra. Abu na takwas, oke, za mu tsira daga wuta. Fa anzartukum naran talazza la yaslaha illa al-ashqa alladhi kazzaba wa tawalla wa sayujannabuha al-atqa